To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood mai suna Ado Gwanja ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Rahama Sadau. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Rahama Sadau ta yi aure. Abin da zai baka mamaki shine ita dai Rahama Sadau lokacin da za ta yi wannan aure, lallai babu wanda ta gayyata a wannan masana'anta ta Kannywood ko kuma masoyanta masu bibiyanta a kafafen sada zumunta. Wannan aure kowa ya ji shi kwatsam ne ba tare da an gayyaci kowa ba. Abin da zai baka mamaki shine wannan dai aure na sirri yanzu 'yan masana'antar Kannywood lallai sun riga sun gane shi, domin kafin Rahama Sadau ta wannan aure na sirri wanda ba ta gayyaci kowa ba, lallai Aisha Humaira da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai su ma sun yi irin wannan aure, wanda abin shi ma ya ba mutane matuƙar mamaki yanda aka ga cewar duk yadda suke da waɗannan sauran jarumai na masana'antar Kannywood kuma ba su gayyaci kowa ba, kawai an je an ɗaura musu aure ne, inda mutane da dama suka fito a kafafen sada zumunta inda suka dinga surukatai suna cewa ta ya za a yi a ce Aisha Humaira ta fito ta yi aure ƙuru-ƙuru ba ta gayyaci kowa ba kuma ta yi shiru, shi ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya shiru, inda a wannan lokaci Aisha Humaira ta kawo wani uzuri, wanda wannan uzuri da Aisha Humaira ta kawo lalle ba kowa ne ya karɓi wannan uzuri nata ba, inda ta ce lallai iyayen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai sun tashi tun daga jihar Katsina zuwa Borno domin su je wajen iyayenta a tambayo wannan aure, shin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za a ba shi auren Aisha Humaira ko ba za a ba shi ba? To ganin haka iyayen Aisha Humaira a wannan lokaci suka yanke hukunci kai tsaye, inda suka ce lallai wannan Aisha Humaira za a ba shi ita. Sannan kuma take yanke suka yanke sadaki, inda suka ce lallai a ɗaura wannan aure ba sai an tsaya wani ɓata lokaci ba, tunda dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai a matuƙa na hankali a zahiri kuma kowa cewar ya san cewar shi mutumin kirki ne, kaga ba sai an tsaya ana dogon bincike ba, kuma an san cewar shi mai kuɗi ne wanda ba ana tunani aure ne irin na talaka ba, wanda cewar idan ya fara neman aure a lokacin ne zai shiga ma ya fara nemo yadda za a yi ya kawo sadaki. Shi ko wannan an san bakin gwargwado komai ya riga ya tanaje shi, idan gida ne ya da shi, in mota ne ya da shi, duk wani abu bakin gwargwado na rayuwa wanda za a buƙata na wannan ɗaurin aure, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai yana da shi. To dalilin da yasa kenan aka ɗaura wannan aure ba tare da an wani jayayya ba. To idan ita Aisha Humaira misali ta kawo irin wannan uzuri, a ce maka kaddara mutane sun yarda da shi, to ita kuma yanzu kamar Rahama Sadau yadda ta zo ta yi wannan aure, ita ma ba ta sanar ma kowa ba, shin wani uzuri ne za ta iya kawo mutane su karɓa? Kaga wancan uzurin da Aisha Humaira ta kawo kawai ta dai kawo ne, amma ba shi dalili ba, sun dai ɓoye abinsu, su suka zan dalilin da yasa suka ɓoye wannan abu. Abin da zai baka mamaki shine su dai waɗannan jaruman fim lalle suna da matuƙar mabiya a kafafen sada zumunta, ko da wani lokaci zaka ga ana son su 100%. Duk da dai duk irin masoyanka zaka samu lalle kana da maƙiya, domin shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara abin da ke ja mashi maƙiya shine ita wannan waƙa da yake yi na siyasa. Ko da wani lokaci zaka ga talakawa sukan fito su gaya mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara gaskiya cewar lalle idan zai yi wannan waƙa ya dinga gayawa a cikin wannan waƙar shi, ya dinga gaya wa manyan ƙasar nan gaskiya cewar lalle fa ga irin halin da arewa take ciki. To amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwata-kwata bai ɗaukar wannan shawara, abinda ya ga dama kawai shine zai yi waƙa ya gaya wa manyan nan. Kuma kowane lokaci yakan gaya musu cewar lalle arewacin Najeriya akwai tsaro. To yana daga cikin abin da yasa kenan ko da wani lokaci su kuma 'yan arewa suke jin haushinsa, suke ganin cewar lallai bai tare da su 100%.
Abin da zai baka mamaki shine kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da dama a cikin waƙoƙinsa yakan fito ne ya ari bakin 'yan arewa ya ci musu albasa, inda yake nuna cewar lalle nan arewacin Najeriya akwai tsaro 100%, alhalin kuma su talakawa sun san irin halin da suke ciki. Domin yanzu za mu sa muku wani bidiyo wanda ma aka yi zanga-zanga kwanan nan yanzu haka a jihar Katsina na ganin cewar lallai 'yan bindiga ko da wani lokaci suna kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili. Amma kuma shi waƙen siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san cewar shi ɗan jihar Katsina ne, amma kuma a zahiri idan zai waƙoƙi sai ya fito nuna cewar lallai arewacin Najeriya akwai tsaro. Idan ba ku manta ba, akwai wata waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwanakin baya wadda ta ja mishi baƙin jini matuƙa, inda ya fito ya yi waƙar nan inda yake cewa arewa tana godiya. To wannan waƙa dai lalle a wannan lokaci ta ja mai zagi sosai, kuma ta ja mishi baƙin jini a wajen 'yan arewa matuƙa. To shi yasa ya daga cikin dalilin da yasa lokacin da aka sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle mutanen arewa suka fito suka yi farin ciki 100%, kuma da daman mutane ba su ji haushi ba akan sace mahaifiyarsa da aka yi, sai dai masoyansa ɗaiɗaiku wanda dama ka san ita duniya duk irin abin da zai same ka, wani zai fito ya nuna bai ji daɗin wannan abu ba, wani kuma zai fito ya murna ya nuna cewar lalle ya ji daɗi. Inda aka samu mutane suka fito suka dinga kunna wannan waƙar a kafafen sada zumunta suna tiƙar rawa, lalle an sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda a wancan lokaci duk rashin hankalin Murja da ake gani cewar lallai ba ta da hankali, lallai ta yi abin da ya kamata, inda ta fito ta ce lalle mahaifiya fa ba abin wasa ba ne, duk irin wasan da za a yi a yi, amma fa kar a sa mahaifiya a ciki, domin mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai ba ta mana laifi ba, in ma laifi ne shi kaɗai ne ya mana laifi, bai kamata irin wannan abu a ce ya zo ya same shi ba, kuma irin wannan abun zai iya samun kowa, ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kaɗai ne zai iya samu ba, a ce a fito ana murna. Domin ita wannan rayuwar idan ka san abin da ya same ka yau, gobe fa baka san me zai same ka ba. Don haka a fito ana mishi murna bai taso ba, kowa ya daina wannan murnan, ba abu ne mai kyau ba. A wancan lokaci lalle Murja ta ba mutane matuƙar mamaki, ganin kowa san cewar ita da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai ba sa shiri, kuma ba jam'iyyar su ɗaya ba, domin shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da wani lokaci shi a jam'iyyar APC lallai ita yake waƙoƙi, ita ko Murja duk da ba mawaƙiya ce ba amma shahararra ce a shafukan sada zumunta, ita kuma tana jam'iyyar Abba Gida Gida, wanda ita kanta Murja idan ba ku manta ba lallai a shekarun baya ta sha matuƙar wahala a hannun 'yan Hizba, inda ko da wani lokaci sukan yawan kama Murja su je su kulle ta, su ce lalle tana rairaye kuma tana yaɗa baɗala a shafukan sada zumunta. A wancan lokaci har kama Murja ma ya ja sanadiyar faɗa tsakanin gwamna da kuma shi shugaban Hizba na wancan lokaci, inda shugaban Hizba har ya karaya a wannan lokacin gudun kar gwamnati ta kama shi ta ɗaure shi. Ya gaugawa ya ce ya ajiye aiki, domin dai dama ya san yadda dokar ƙasa take, lallai idan aka samu saɓani da kai da gwamna dama zai iya korar ka aiki kuma sannan ya ɗaure ka. To gudun kar haka ta faru sai ya maza ya ce lallai ya ajiye wannan aiki ba zai iya yin sa ba, ganin cewa lallai gwamna ya fito kai tsaye ya nuna cewa aikin da yake yi ba daidai ne ba. Abin da zai baka mamaki, su malaman addini ko da wani lokaci suna fitowa su gaya ma gwamna gaskiya, su gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, idan kuma ya ba daidai ba a nuna mashi lallai ba daidai ne ba. To shi kuma matsayin shi na gwamna ya fito ya nuna ma Daurawa cewar irin abubuwan nan da suka yi lallai ba daidai ne ba. To amma kuma shi Sheikh Daurawa sai ya zo ya ji haushi, inda a wannan lokaci mutane da dama suka fito suna sukan gwamnan Kano, inda ake ganin cewa lallai ya goyi bayan Murja. Wasu da dama suka fito suna zagin Murja, suna kiranta cewar ita karuwa ce, wanda duk wanda zai kira ta da karuwa bai da wani shaida takamamme wanda ya kama ta tana iskanci da wani. Kai dai a rayuwar ta yanzu idan ba za ka yi mutum fatan alheri ba, to lallai bai kamata ka fito ka zage shi ba. Kamar yadda malamai suke cewa lallai ka faɗi alheri fa ko ka shiru. Wannan magana gaskiya ne, domin wata maganar idan ka zo ka faɗe ta ya zama to ba alheri ce ba, a ƙarshe za ta jawo maka matsala. Domin muna ganin abubuwan da suke faruwa yanzu a kafafen sada zumunta, inda za ka ga mutanen masu neman followers ba irin abin da ba su yi ba. Wani ya fito ya zagi gwamna, wani ya fito ya zagi shugaban ƙasa, wani ya fito ya zagi ɗan fim, wani duk yana neman hanya ce wanda zai shahara. Abin da zai baka haushi, idan mutum ya zo ya wannan ɓaran ba, sai ka ga mutane suna ta yaɗa wannan bidiyon. Idan kuma aka ce yau an kama shi, Duk lokacin da aka ce an sake shi, daga nan kuma sai ga mutane sai a ta follow ɗinsu. Domin menene? An riga an san cewa mahaukaci da shi, bai da hankali, kuma abin da zai ja mishi wahala shi yake yi. To sai ga su ko mutane irin wannan ɗin shi ne suke so, kuma shi zaka ga suna bibiya ko da lokaci. Amma yau idan zaka fito kana wa'azi, sai ka shekara 10 a shafin TikTok babu wanda zai san ka. Amma idan zage-zage kake, in Allah ya so yarda, cikin sati 2 zuwa 3 ka shahara duniya ko ina, ba inda ba san ka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Na rance da Allah, wahalar da Buhari ya samu da gwamna na banki, na rance da Allah ne ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yayi ba. Mutum da arziki ne, amma sai maciyaci, babu ji babu la. Malam, a zo mu yi aiki, babu kuɗin biya.
Duk da yake ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba. Bata isa ba. Na yi imani ko da wasu sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Kuma waɗanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa ya fi kowa hankuri duniya? Allah. Wa ya fi kowa yawan gafara da jinƙayi? To ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu, wasu kan ba ya yafe musu. To in Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe mu, mi Allah yafin bawan Allah in ya ce wallahi ban yafe ba? To in an ka samu irin su Bello ya sun ka ce ba su yafe ba, don Allah mun yi laifi? To ni dai ana ƙi da waɗanda ba su yafe ba, a sa ni kan takarda. Ni kan ban yafe ba sai an zo mun.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, kamar da kuka saurari bayanin wannan malami na Jega da kuma Malam Bello Yabo, wanda shi ɓangaren Malam Bello Yabo ina kyautata zaton kamar tsohon bidiyo ne tun lokacin Buhari yana raye, da ya nemi yafiya yake cewa shi ba zai yafe masa ba. Wanda mafi yawa irin wannan sharri na social media, sai a ɗauko abin da yake tsoho sai a dinga kawo shi a lokacin da yake da alaƙa da wani abu da ake magana a kai yanzu. Ina kyautata zaton haka. To abin da nake so al'umma su gane, da masu cewa ba su yafe wa Buhari ba, ko masu sun yafe masa, ko masu zage shi, ko masu farin ciki ko baƙin ciki. A haƙiƙa Buhari, duk wani abu da ake ganin yayi na kurakurai ko zalunci ko an shiga matsin rayuwa, babu wanda suka jawo Buhari wannan sai al'ummar mu. Mu da muke zage shi ko yabansa, mu ne waɗanda muka jefa shi cikin wannan hali. Na san za ku yi mamaki me yasa na faɗa haka. Wato Buhari an sani cewa talakawa ba a yi wani ɗan siyasa da aka ƙaunace shi ba, aka nuna masa goyon baya da har kuɗi muka tura masa ba kamar Buhari. Saboda me? Kyautata mishi zato. Yanzu mai hankali ba zai tsaya ya tunani ba, me yasa Buhari ya haka, ya manta da alkhairin da 'yan arewa suka yi masa? Ku tsaya ku tunani. Ya kamata a ce mai hankali, duk wanda ya san yadda Buhari yake son talakawa na talakawa da sauransu suke tafiya da al'amarinsu, har yadda da shi ta sa yanzu Tinubu ya ce a tura mai kuɗi, wannan za a tura mishi misali. To amma saboda ai an gamsu da Buhari ne, to da ya ga saɓanin haka, don Allah yanzu masu hankali ba su yi tunani ba, wai babu masu hankalin cikin mu? To ku tsaya ku ji dalilin da yasa na ce mu muka jawo Buhari wannan fitina, amma wata fitina ce ya shiga ciki, kuma ƙarshe wanda mu ci za mu dinga tsine masa ko ba mu yafe masa ba. Daga cikin jahilan musulmi ko al'ummarmu, saboda tsananin san da suke wa Buhari da yadda da shi, suka ce Allah Buhari ya nema sau ɗaya, sau biyu, sau uku, da an hana shi. Inda a lokacin bai yi mulki ba, Buhari ya mutu, a cikin fa wa'innan wanda suke zagin shi ne sai an samu wanda su dinga zuwa kabarin shi har kusan bauta sai sun mishi, su ce ga waliyin Allah, yayye a bashi ƙasar nan ya gyara ta, aka ki, gashi ne zama na cikin musiba. To sai Allah ya duba zuciyarmu cewa wato ainihin ba mu san Allah ba. Mutanenmu suka dinga yin wasu alfaz cewa Allah ko za ka jarabce mu, ka jarabce mu da Buhari. A lokacin da aka yi majan nan, ana ganin dama ce ta ƙarshe Buhari ya samu, ana cikin tsanani, burinmu kawai za a kau da Goodluck. Muka ɗau haƙƙin Allah muka jingina wa Goodluck, muka ce laifin shi ne. Ai ko arne ka zalunta sai Allah ya saka mishi. To amma Muka ce Allah, wasu daga cikin wawayenmu, Allahumma la tu'akhizna bima yaqulu sufaha'u minna. Allah, kar ka kama mu da laifin abin da wawayen cikinmu suke faɗa a lokacin nan. Mutanen mu fa wa'innan da suke korafin su suke cewa Allah, mu matsalar mu a hannun Buhari kawai, mu Buhari ne zai gyara mana matsalar mu. Suka manta da haƙƙin Allah. Najeriya sai Buhari. Allah, ko za ka jarabce mu, ka jarabce mu da Buhari. Hatta a cikin abokanmu, za mu ci gaba da karatu, Buhari na talakawa ya zo, za mu yi aure, Najeriya za ta zama kamar Ingila da sauransu. Shugabannin na azzalumai sun ƙi barin ƙasa ta ci gaba, ga Buhari tun da ya samu yanzu celebration. Tirela fa aka dinga juyawa da ita ana sa waƙa, masu gudu su gudu, ga Buhari shine a sama. Wasu suna faɗuwa fa su mutu fa, an rasa rayuka. Kai ka san in ba a yarda da Buhari ba ko ba a san shi ba, ai ba za a yi wannan sadaukar da rayuwa, a sacrifice rayuwa akan shi ba. To da ya zo kuma sai ga shi aga saɓanin haka. Yanzu a rasa masu hankalin mu da su yi waiwayi baya. Sabon manzo Allah fa ba su nasara a yaƙi ba, yaƙin da ya cancanta su yi, sukan duba baya wani kuskure ne suka yi. Da Allah akwai wani sabo da suka yi wa Allah. Hatta sunnar asuwaki in suka bari, suna tunanin cewa sakamakon barin wannan sunnar asuwakin Allah zai iya jarabtar su a nasara a kansu, sai su koma su gyara kuskuren su. Amma mu da malaman da jahilan gari kawai sai aka tafi gaba da aka jingina wa Buhari laifin. Ƙarshe rasa ya zai ya ma rasa ya zai yi mulkin, saboda waccan shirka da aka yi wa Allah da zindiƙanci da ilhadanci da aka dinga wa Allah. To kuma ku kuka ja masa ya shiga wannan hali. Wasu ta suke ma ko canza mai jinin nan da aka yi shine yasa ɗabi'unsa suka wannan. Duk jahilci na mutane, ba su san addini ba. Wancan shine laifin, cewa Allah ko zaka jarabce mu, ka jarabce mu da Buhari, sai kuma Allah ya jarabce ku da Buhari. Kuma yanzu sai ku zo ga laifinsa bayan ku kuka ja masa ya faɗa wannan halin. Ƙarshe zo ba ku haƙuri tun yana raye, ya ce abin da ya ɗauka na alƙawari ba zai iya ba. Ba yadda za a iya kun ɗau haƙƙin Allah kun bashi. Buhari bai isa ya talauta ka ba, bai isa kuma mai iya azurta ka ba. Amma kun duba haƙƙin Allah. Don haka malamai mafi yawa kun zuga mutane akan su zaɓi Buhari ko kuma su je su dinga zaɓen 'yan siyasa sunna. To yau za a yi ta ta ƙare ba. Dole ne wannan in mutum yana da ja kai kuma ya fito mai muƙabala. Malamai, wannan dimokuraɗiyya, malaman sunna nake magana, banda na 'yan bida'a lalatattu su wa'innan. Duk malaman jamahir na ahli sunna sun tafi akan cewa dimokuraɗiyya shirka ce ta zamani. Shirka ta zamani ko ta da, dukkaninsu shirka ce, kuma shirkun akbar wacce take fitar da mutum daga milla ta musulunci. To da wannan dimokuraɗiyyar ta zo, shin wa'innan shugabannin namu jahilai kawai tura su ya kamata mu dinga yi cikin tsarin da jahilan talakawa kan mu ce ku je ku zaɓi wani wanda zai sa shinkafa ta sauko, taliya ta sauko, mu samu sauƙin rayuwa? Ko menene mawƙifin addinin musulunci akan irin wannan matsalar in ta faru na wannan zamanin? Malamanmu jamahir na malaman sunna menene suka ce akan wannan tsarin dimokuraɗiyya? Musamman ba da fatawa da lajina. Lajina me ta ce? Ku fito ku mana bayani, ko kuma al'umma musulmi bayani akan wannan. Amma kaga duka wanda suke cewa ba su yafe ba, hatta shi Malam Bello Yabo din yana magana ne akan tsadar rayuwa da aka shiga, haƙƙin al'umma ba haƙƙin Allah ba. Kamata a ce malaman sunna mu kuma yi da hankali akan haƙƙin Allah, domin shi ne abin da yasa aka turo annabawa min Nuhin ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu mafi yawa al'umma sun fi damuwa da haƙƙin su personal tsakaninsu da Buhari. Ba sa duba hatsarin da suka jefa Buhari, bai san addini ba, sun jefa shi kuma tsarin dimokuraɗiyya da manufar ya kawo sauƙi wa ƙasa, ba ya kawo shari'a addinin musulunci ba. Shi yasa na ce na jefa ƙalubalen muƙabala, in akwai wanda ɗa uwa ta haife sa a ta fuskar karatu ne ko dalili, ina da buƙatar lalle ya zo mu zauna akan cewa shin an yadda kawai jahilai yanzu su shiga tsarin dimokuraɗiyya nan ko su yi zaɓe akan tsarin dimokuraɗiyya ba bisa manufar a kawo shari'a addinin musulunci ba? Kar a ce ai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yara anna al-intikhabat wajib. A'a, dalili, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lajina fa abin da suka ce, in dai ba manufar jam'iyya Ta kawo shari'a addinin Musulunci ba. Ɗan siyasan da zai shiga ba manufarsa ya canza tsarin dimokuraɗiyya ya kawo tsarin addinin Musulunci ba, suka ce wannan baya halatta, zai ma iya kai mutum ga kafirci. Da haka wannan gaban ita nake jefa ta haddin muƙabala. Da haka wallahi wannan abun wala abun kunya ne kaga mutum ya zo na kare wai abinci kai katon ciki, haƙƙin Allah kuma ko shirka. Ahlus sunna ne ke kawai da kai wa shirka.